Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wudud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah wa shukran. Yau ina son yin bayani ne kaɗan wanda aka ma jifa ko kuma wanda ka je gun malamai kana ta ba su kuɗi, kana yin aiki, aikin ba tasiri, ko kuma bashi ya yi maka yawa, duk kasuwan da ka yi ba riba, sai dai ka faɗi. Uwar kuɗi kana ta taɓa, ga mata ga iyali, ba zai yiwu ba. Kai ne mai ciyar da su, kasuwan baya yiwu, kana da rariyan hannu. Bari in gaya ma ma'anar rariyan hannu da mutane ba su gane ba. Wasu za su ce wai an mun jifa ne na rariyan hannu. A'a, rariyan hannu ba wanda yake ɗora wani, kai kake ɗora kanka rariyan hannu. Menene rariyan hannu? Abun da ake kiran rariyan hannu, kamar yanzu in ka samu kuɗi, kafin ka ankara kuɗin ya ƙare. Ba wanda yake ja ma kuɗin ba fa, kai da kanka ne kake yin ciniki da kuɗinka. Kamar misali, da ɗawainiyanka kaɗan ne, daga baya ka zo ka ƙara ɗawainiyanka ɗin, ɗawainiyanka ɗin ya zo ya yi yawa, kuɗi ba zai zauna ba. Saboda me yasa? Ɗawainiyanka ya fi ƙarfin kuɗin da kake samu. Wanda ɗawainiyanka ya fi ƙarfin kuɗin da kake samu, za ka ga duk kuɗin da ka samu ya ƙare saboda ɗawainiya ne da harkoki, da ka siya wannan, ka siya wancan, ka ba wannan, ka ba wancan. Sai ka zo ka zauna ka ce kana rariya hannu, ba shi ba ne. Ɗawainiyanka ne ya fi ƙarfin samunka. In samunka ya fi ƙarfin ɗawainiyanka, ba za ka ce ma kana da rariyan hannu ba, don kullum kuɗi a aje ne. Zan sake bayani. Abu uku, abu guda uku, namiji kar ka yi using da shi. Abu guda uku, idan baka daina using da wannan abu guda ukun ba, babu kai babu aje kuɗi da yawa. Kai ko da kuɗi ya yi fuskanci, kaman ka samu control ko ka samu wani aiki zai zo ya shiga hannunka, in har kana aikata wannan abu guda uku, billahi lazi bare zo ba. Ko da control da zai zo, sai ranka ya ɓaci. Ko da za a baka wannan kyautan, sai ranka ya ɓaci. Kai wani zai ma alkawari ma kaman zai bayar, zai ki baka, ya ba na ƙasa da kai. Wajen ka ne, wajen ka ne. Idan ka je fitsari a bayan gida, ka yi haƙuri, ka yi fitsarinka duka ya zuba. Kar ka bar fitsari kaɗan a jikin a wannan, baka gama fitsari ba ka tashi ka yi tsarki, ka tashi sauran yana ɗiɗɗiga a wandonka. Mai gida, idan ka je gun malami kai roƙon Allah, ba zai ci ba. Kai da kanka ma in wani ya ma alƙawari ba zai cika ba. Haka kuma ka yi sallah baya yiwa. Wannan guda ɗaya kenan. Na biyu, takalmin da kake sawa, ka ringa ajiye su gunda mutum ba zai taka ba, gunda ba za su kife ba, gunda wani ba zai sa kafansa ya tafi da shi. Shi ma in wani yana maka bare yi ba ma aikin ka yayi. Rigan sawanka, rigan sawanka, ko da riga mai datti ne, in ka cire a wuyanka, ka nema wuri ka ajiye. Kar ka bar rigan a ƙasa ko a ringa tattakawa. Shi ma in ana yi bare yi ba ka yi roƙon Allah ka ce yayi. Wani ya maka alƙawari bare cika ba. Abu guda uku nan ka lura da su kawai. Ka daina zuwa gun malamai, ka daina zuwa gun bokaye. Wannan da na gaya maka, yi tunani, ka ɗan rage shi kwana 2 ka gani. Kar ka kalli madubi da daddare, ka bari da rana. In ka kalli madubi da daddare, akwai babban risk, saboda duk abin da ka yi ba zai yi. Madubi. Idan ka taje kanka da kum, ba gashi yana shiga cikin kum ɗin ba, ka cire gashin kawai ka jefar, mai gida, babban risk ne. Ka cire gashin ka sa su a leda ka binne. Za ka ga duk inda ka shiga Allah zai baka biyan buƙata. Farcen ka wannan, in ka yanka ka saka tsumma ka sa a ƙasa ka binne. Idan ka yanka farce kawai, mai yankan farce ya zo ya yi maka ya gama, ka wurgar a wajen, shi ma ya tafi. Ba ka jefar ba? Mai gida, ba ke risk ne. Babban risk ma, shi zai jawo yaranka duka su zama masu ɗauke-ɗauke, ko yaran da ka haifa duka su zama ba sa jin magana. Shi ne yake jawo. In ka ji, shi kenan. Idan ka aske gemunka, ka nemi gashin gemun da gashin bakin duka wanda ka aske dai, ka nemi wani leda ko wani tsumma ka sa ka binne. In ka bar su, duk wanda ka gaya magana ba zai ɗauka ba. Ga ka ƙato da jiki, amma mutane ba za su kula ka ba, ba za su baka da, ba za ka yi kwarjini a idon kowa ba. In ka yi ashuwaki, ashuwakinka, in ka gama ka ajiye wuri mai kyau, ko brush naka ka ajiye wuri mai kyau. In ka jefar, duk wanda ya samu yana ɗauka duk a wurgar nan a wurgar can. Shi ma 'ya'yan da ka haifa fa, in ka ce su yi abu, in sun ga dama za su yi, in ba su ga dama ba su, kowa zai raina ka. Ko ka yi magana ba za a ɗauka. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa, mai gida. Idan na ce zan bi su, zan yi bidiyoyi da yawa. Ƙashin kan bola, tsumma na kan bola, guntun tukunya irin na laka nan na kan bola. Mai gida, ka haɗa wannan abu guda uku ka saka bokiti, bokiti mai murfi.
Ka zuba ruwa lita 5 a ciki, ka rufe. In yayi kwana 7 ka tace ruwan, ka yi wanka ɗaya da shi da daddare ka kwanta. Za ka ga ikon Allah. Billahi lazi za ka ga abin da yake shiga, abin da yake fita. Abu kaza ne ya hana ni samun ci gaba ko kuma dama ɗauri ne. In kai ka ɗaure kanka, in kai wanka da wannan za ka warware. Kamar yadda na yi a baya yanzu, in kai kaza yana kaza, in kai kaza yana kaza. In kai wanka da wannan duk zai karye. Sai nan gaba ka yi hattara. Ƙashin kan bola, tsumma ko na mace ko na namiji, tukunya, guntun tukunya kai ko dutse ne ka samu ko dungur na bola ya zama dai ƙasa ne ka haɗa. Idan baka samu dungur ba, baka samu guntun tukunya na bola ba, ka tona kan bolan za ka samu ƙasa ka haɗa da ƙashin da tsumman da ka samu. Mai gida, wannan duk aiki na ne, duk ina yi wa mutane, na yi wa kaina. Wanka ɗaya za ka da shi, sauran ka je ka zubar. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Idan ka kashe kenan wannan tsaka, in ka samu ka dake tsaka, ka kashe tsaka, ka kashe tsaka yanzu. Mai gida, sirri zan baka, tun da aka haife ka baka taɓa ji ba. Idan ina magana ina yin habaici, gaskiya ni ma na sani akwai waɗanda ina da su nake sun san kansu. Me yasa nake yin habaici? Kana ɗaukan sirrika na kana yin posting, ka samu farin jini, ka samu kuɗi. Kar ka yi min ƙazafi ko kuma kar ka zo ka ce wai za ka ɗauki ƙirjinka da ƙirjina ka daidaita mu, ni da kai duka ɗaya ne, na fi ka. Saboda da abubuwan da nake bayarwa kake amfani. Ya kamata ko ba za ka girmama ni ba ka fita a hanya na. Sai sa sirrin nan na ce zan gaya yanzu, shi mai ɗaukan abubuwa yana ɗaura bai taɓa ji ba, bai taɓa karanta ba, bai da malamin da ya san wannan. Amma yana da malamin da zai gaya mai shi ne ne, saboda na karanta. Wannan wanda ya karantar mu yare ɗaya ma ba ma ji. Balarabe ne. Balarabe ne wanda ya karantar da ni wannan, kuma yana kan Sahara. Shi baya cin kifin ruwa. Kai ko ruwan kogi bai amfani da shi, ruwan rijiya. Mai gida, akwai maza. In ka kashe tsaka, jelansa bai yanke, in jelanta ya yanke ba zai taɓa yiwuwa ba, amma in jelan bai yanke ba. Ba shekaran jiya na yi magana zan baka abun da za ka samu kuɗi har kowa sai sun ma sharri ba? Na yi wa kaina ne, kai ma ka yi wa kanka. In ka kashe tsakan ya mutu, jelanta bai yanke ba, jelan yana motsi. In ka kashe tsaka yanzu, jelan zai iya yin awa 1 yana motsi motsi. Time ɗin da jelan bai mutu ba, jelan yana motsi motsi. Kuɗin da ake cin a ƙasan, kamar naira yanzu ake ci a Najeriya, za ka ɗauki gudan 1000, sai ka sa hannunka leda ka ɗauki tsakan ka ajiye shi a tsakiyar naira 1000. Ka nema zare ka ɗaure tsakan da naira 1000, ka ɗaure su gam. Ba ka ɗaure su gam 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 ba, ka nemo wuri guda 30, ka sa shi a tsumma, ka ɗauki gudan 1000 da tsakan da ka ɗaure, ka ajiye su a saman wurin. Ka ɗaure wannan tsumman ma da wurin da gudan 1000 da tsakan yake ciki, ka ɗaure su gam. Ba ka ɗaure ba, za ka fita garin da kake, za ka fita cikin gari. Ko ka wuce Welcome to yayi daidai. Bayan Welcome to ka fita cikin gari, ka tona rami, ka tashi ka tsaya, ka kira sunanka, abin da kake so Allah ya baka, ka faɗa. Ni kuɗi, duk lokacin da na yi kuɗi, kuma ni nawa inda nake yi, bishiyan aduwa ne, ƙarƙashin bishiyan aduwa nake tona. Zurfin zai kai har nan. Zurfin na sa hannuna, hannuna duka zai cika ciki. Ƙarƙashin bishiyan nake saka nawa. In ka tona, kai ma ka samu bishiyan aduwa ka tona, ka roki Allah, Allah ya baka kuɗi. Ka roki Allah abin da kake buƙata Allah ya baka, ka faɗa ka tofa sai ka binne ka tafi. Mai gida, tsakan da ka saka gudan 1000 bare taɓa ruɓewa ba, Allah zai baka. In ya fara ruɓewa za ka ga kuɗi. Kai da kanka za ka yi mamaki. Wayansu yanzu suna cewa ina da aljan da yake kawo kuɗi. Wayansu sun ce wa ina da mesa yana amar da kuɗi. Tabbas mesa yana amar da kuɗi. Amma hanyar batuta ne, ni ba na amfani da batuta. Hanyar Samiri ne, ni ba na amfani da tsafi. Ina da sirrin Samiri, zan iya kiran shi ya yi ma kuwa shekara 6 za ku yarjejeniya da shi. Sunanka zai baza duk duniya, amma iya shekara 6 zai kwanta. Ina da shi, ba na buƙata. Allah ya ce, Annabi ya ce, na ce zan yi don Allah. Me zan yi da Samiri? Allah ya fi Samiri, Allah ya fi tsafi. Na ce Allah ne, don Allah nake. Wayancan idan na ga dama zan maka aiki da su, in ban ga dama ba zan yi ba. Mai gida, inda nake yau, alhamdulillah wa shukran. Ba na jira a bani fa, ina ɗauka ne in ci. Na gode wa Allah.